Manyan makarantu ko kuma makarantun gaba da sakandare wurare ne da ake ba da horo na musamman ta ɓangarora daban-daban, musamman ma abin da ya shafi ilimin ƙere-ƙere da fasaha waɗanda ci gaban kowace al'umma ta ta'allaka gare su. La'akari da haka ne ya sa gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta duƙufa ga tuntuɓar ɗaukacin masu ruwa da tsaki a wannan fage da manufar farfaɗo da wannan muhimmin ɓangare don ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari. Waɗannan dai shugabannin kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha da ke nan Gusau ce, wato ZACAS, ƙarƙashin jagorancin shugaban kwalejin Dr. Yakubu Sanusi Gusau, suka ziyarci Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau don tattauna muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban makarantar. Shugaban makarantar ya dai sanar da gwamnan cewar kwalejin, wadda aka kafa tun shekara ta 2000 da nufin riƙa kimtsa ɗalibai samun gurabun karatu a jami'a ta hanyar kwasa-kwasanta daban-daban da take gudanarwa, kawo yanzu ta samu nasarar yaye fiye da ɗalibai 40,000. To sai dai ya yi bayanin cewar matsaloli daban-daban yanzu haka suna addabar makarantar, tun daga ɓangaren gine-gine da kuma muhimman kayayyakin aiki, kazalika da ɓangaren jin daɗi da walwalar ɗalibai da malamai.
Tun dai ita ce tsohuwar GTC Gusau, ita ce tsohuwar FCET Temporary Site Gusau, ita ce tsohuwar JB Yakubu Sakatariya Gusau, kuma ita ce ZACAS yanzu, wanda babu wani abu da aka yi sabo wanda wata tiyata guda ɗai wadda aka yi. So shine muka ce mu zo mu gaya mishi kan ganin irin waɗannan nasarori, lalle an agaza to za a samu lunkin balunkin na waɗannan irin nasarori da muka zayyana.
Gwamna Dauda Lawal ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na farfaɗo da ɓangaren ilimi da kuma ciyar da shi gaba a jihar nan, musamman ya jaddada aniyar da gwamnatin ke da shi na ɗaga martabar manyan makarantun jihar nan domin su iya takara da tsararrakinsu a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Gwamnan ya kuma gudanar da irin wannan ganawa a asirce da sabon shugaban kwalejin ƙere-ƙere ta Abdu Gusau da ke Talata Mafara, Dr. Sirajo Abdullahi Shinkafi. Shugaban kwalejin, wanda ya yi wa manema labaran fadar gwamnati bayani game da abin da suka tattauna da gwamnan jim kaɗan bayan kammala taron, ya ce taron ya yi armashi matuƙa, kasancewar gwamnan ya ƙara ƙarfafa mashi gwiwa faɗi tashin da yake yi na saita al'amurra a wannan kwaleji.
Mai girma gwamna na sanar da shi ƙalubalen da muka isko da kuma matakan da muka ɗauka, tun daga tsaftace muhalli, saboda ɗalibi ba ka iya bashi ilimi idan bai da muhalli mai kyau. Idan makwancin ɗalibi akwai matsala, ga hakukuwa nan da zuwa mun tarar da ƙalubale na ruwa, ƙalubale na hakukuwa, ƙalubale na irin sauro lokacin ruwa da makamantansu.
A lokacin ziyarar dai, gwamnan ya baiwa shugabannin makarantun biyu tabbacin cewar zai halarci bukukuwan ɗaukar sabbin ɗalibai da suka shata a gudanarwa nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.